Kai ma na kai mai buƙatar ta zarce, ƙarfin muƙaminka ba za ya saba. Don Allah karmi siyasa da gaba.
Yawa masu kallo, da fatan kun ga wannan gudunmawa da waɗannan matasa suka ba mu, waɗanda kusan wasu daga cikinsu ma sun yi banga siyasar, sannan suka fahimci ba komai bace, suka yi watsi da ita, suka yi fatali da ita. Sannan kun ji kira da suka yi ma 'yan uwan matasa da babban murya. Da fatan za mu ji wannan kira kuma za mu yi la'akari da shi. Malam Aliyu, in dawo gare ka, da yawa waɗanda suka yi bayani har masu banga siyasar sun ƙara ƙarfafa bayanin ka na cewa ɗan abin da ake samu bai taka karya karya ba, ba zai riƙe matashi ba, ba wani abin kirki ba ne. Sannan su masu kawo ai banga siyasan, kamar yadda Malam Ahmad ya faɗa, ba ɗansu ba ƙaninsu ba jikansu ba wani ne na kusa da su. A matasan dai ake bari da wahala. A matsayinka na matashin da yanzu kusan kana karatun PhD digirin digirgir, ɗazu ka yi magana akan jahilci yana cikin abin da yake ƙara ma wannan haraka ƙarfi. Alhamdulillah kana taɓa karatu daidai gwargwado, kusan in ce har ana a karatun certificate da ake ana kan mataki na ƙarshe, dan daga shi ba wani karatu da za a ce a zo a maka ƴar ƙura ko a maka wannan defense dan a baka wata shaida, sai dai Farfesa shi kuma aikin ka zai saka a baka. Kai ana ka ganin wa'annan hanyoyi za a bi domin ceto matasa daga wannan bala'i, musamman in kai da akari da maganan mai cewa shi yana ganin a irin jihar Kano a tarayyar Najeriya ba za a daina ba sai idan waɗanda suka yi banga siyasar, su wanda aka banga siyasar sun ja su a jiki sun ba su aikin yi.
Gaskiya ne.
A da can ba mulkin siyasa ake ba, nan da wayanmu dukanmu mun iya sa wando 1991 da 2 da 3 da 4, mun tada Najeriya tana tafiya akan mulkin soja. Ana ta cewa za a yi demokuraɗiyya, har jira muke a yi ta mu gani, mun dai san akwai mai fartanya da mai doki da dai sauransu. Kenan abu ne da daga zan ce an yi lokacin da babu shi tukunna aka zo aka yi shi, don haka za a iya magance shi.
Gaskiya ne.
Wayanne matakai ke gani idan aka bi za a iya tsamo yan uwan matasa daga wannan hali?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To gaskiya ne, yanzu mataki da gwamnati ya kamata a ce ta bi wajen taimakawa su 'yan uwanmu samari. Na farko, a fara ba su ilimi. Don ilimi shine hanyar da take tseratar da duk wani matashi daga hanyar da take bata dace ba. Idan an ba shi ilimin nan, ya zama ilimi biyu. Akwai ilimi na addini da kuma ilimi, ko kuma in ce ilimin boko da kuma ilimi na sana'a. Ƙasashen da suka ci gaba kamar irin su Rasha, akwai yanayin da idan mutum ya gama karatu to da kansa zai iya riƙe kansa. Ma'ana sun raba masu karatu zuwa kashi biyu. Akwai wanda za su wuce jami'a, ma'ana university kenan, wanda an san yanayin ƙwaƙwalwarsu za ta iya ba su dama su iya wucewa. Akwai kuma wanda iya sakandare in suka gama, to karatun da suka yi na sakandare zai iya ba su dama su je su riƙe kansu ta hanyar sana'a. To ina ganin wannan hanyoyi guda biyu, a ba su ilimi mai kyau, sannan kuma ilimin nan a koya musu sana'a don kada su dogara da gwamnati. Maganar gaskiya, yanzu gwamnati ba za ta iya ba da dama kowa ta ce ta ba shi damar yayi aiki ba. Don haka dole ne za a samu wasu a ce sun iya sana'o'in hannu. Najeriya muna da yawa, yawanmu ya kamata ya zama sana'o'inmu na gargajiya da muka gada an zo an gyara su, an yi modernizing ɗinsu, sun zama sana'o'i na zamani, maimakon mu ta jiran he ƙasashe sun kawo mana waɗannan kayayyaki wanda za mu amfanar da su. Yanzu kamar kayayyaki ɗin nan, muna da harkar saƙa da da ana yi, amma yanzu abin yana niyya ya lalace. 'Yan China da wasu 'yan ƙasashe duk mun ban musu wannan abun. To don haka ba za a ce babu aikin yi ba, sai dai ba a sanya samari yadda za su iya yin sana'a ba.
Yau to an zo wajen a nan, bari in je wajen Malam Ahmad. Idan muka ce duka kullum za mu riƙa ɗora mu wa'annan shugabanni laifi, ai ba dukkan mu ba ne aka nemi mu banga siyasa muka je. Ta yi kai ma bai wuce so ɗaya ka je wa Malam Ahmad, kuma shi ma da mai gidan ya faɗa an daina ko?
Gaskiya ne malam.
To ka gani a nan ni ina ganin mu bar duba cewa sai su sun kama sun ba su aikin yi. Matashi a karan kanshi ba zai iya kanshi kyamun laili ba?
Eh to, gaskiya matashi zai iya kansa ƙiyamul laili tunda ga ilimi dai.
Taya taya taya?
Misali yau na zo Sudan, misali na zo Sudan karatu, to zan iya ganin wasu dabaru na sana'o'i da yawa a Sudan. Ni da na samu dama.
Kamar kai da kake karanta likitancin haƙori misali, na tona ma asiri na
Eh, na'am.
ina jin kana za ka iya.
Yawa kamar ni yanzu idan na koma gida, ba dole sai na je na ce a yau sai na yi aiki a gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ba. Zan samu kamar ɗan shago ko ɗan clinic haka da zan ɗan buɗe wanda ya ishe ni a ce Ko ɗan riƙe kaina ne da iyayena ko kuma kafin ma ya riƙe kai.
Eh, amma albarkatun ƙasar da Allah ya ma Najeriya, har matashin da bai yi karatu ba zai iya yin aiki.
Sosai sosai. Misali, akwai abubuwa da yawa irin su saƙan nan, irin su ɗinki, ga su nan dai da yawa. Akwai sana'o'i da yawa da wasu ma yanzu gwamnati akwai irin wannan empowerment ɗin da ake yi.
Gaskiya ne.
Kamar za a zo, idan aka zo za a kira ku, a zo a koya muku yadda ake kiwon kifi.
A ba ku jari.
Eh, a baku jari ko ba a baka jarin ba.
Ko a baka kayan aiki. Wani mu ɗauki mu yi musu adalci, wasu lokuta akan tara matasa 100, matasa 50, a koya musu aikin gyaran kaza ko ban ruwa na lambu, a ɗauki injin a ba su, amma wata ran injin yana riga ciyaman ɗin koma, kafin ciyaman ya koma gida an saida shi a kasuwa.
Yawa, ko a baka kayan aiki. Gaskiya sosai. Dan akwai wannan misali ma.
Na'am.
Akwai wani abokina na je gida yake cewa an ba shi empowerment ɗin nan na Buhari, an ba shi taki na gona na noman nan. Ya ce amma wallahi ya sai da su duka.
To kaga malam, har yanzu dai matasa suna buƙatar saiti.
Tuntuni.
Bari mu dawo ga Malam Ahmad, zan sake dawo gare ka.
Sosai. Da.
Malam, gobe ne ake sa ran za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya. Har yanzu duk ɗarɗarɗin da al'umma suke yi shine bai wuce ya amfani da matasa wajen su tada hankali wajen wannan zaɓen ba. Ƙoƙarinmu shine ceto da matasa daga wannan mummunar tabi'a su dawo kamar sauran 'yan uwansu matasa da ba sa wannan mummunar ɗabi'a. Mu ɗan yi wa adon tafiya ga bidiyo da muka ji na samari guda huɗu. Wani ta'aliki malam yake son yayi da kuma jan hankali, kuma waɗanne darusai malam zai hidda cikin maganganunsu a matsayin ku na masu hangen nesa?
Ni wannan matasa da suka yi magana gidan rediyo, ina gode ma Allah ne ƙwarai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ina ganin kamar an samu ci gaba insha Allah.
Na'am malam. Kamar wani ci gaba aka fara samu kenan malam. Na'am, na'am, to alhamdulillah.
Musamman wani yaro fari daga cikinsu wanda ya ce shi ya raka kowa, wato kowane category daga cikin categories ɗin da ake yi na siyasa, ya dai bi kansila, ya bi chairman, ya bi senator, ya bi gwamna, ya bi shugaban ƙasa, amma har yanzu har ya ridda ya bar wannan siyasa, ya bar wannan ɗabi'a.
Eh, ƙwarai. Na'am. Na'am. Ya bi gwamna, ya bi shugaban ƙasa. Eh.
Don ridda ce ai ta ba ta waccan ta shari'a.
Na'am malam. Kwarai da gaske, ba ta da hita daga musulunci ba, a'a.
Yawwa, yawwa. To tun wannan lokacin bai ga ɗan gwamna ko ɗan shugaban ƙasa ko ɗan chairman ko ɗan kansila ko ƙanan shi, duk dai wani abun da yake na ɗan yan uwantaka bai gani ba.
Na'am.
Kuma ya gane, ka san yaro ne da ganin shi yaro ne, ka gani ɗanye sosai ko?
A ƙwarai, ɗanye mako shatab malam.
Ya ce ya gano yan haraka arziki ce, to dole a samu ɗayan wayannan cikin wannan al'amarin.
Ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai.
To lokacin da ya ga babu shi shine sai ya bari. To ina ganin kamar an kai inda ake so, sai dai akwai wani mawaƙin mai littafi da yake cewa wa in safaita aw khalalta khilla.
Na'am. To ina ganin mun samu waya. Na'am, salamu alaikum. Na'am, salamu. Muna tare da Alhaji Madu Bunu, shugaban hukumar rundunar tsaro ta farar hula na jihar Kaduna gabaki ɗaya. Alan Goro, muna mabarka da zuwa wannan fili. To ina ganin dai layi yakan ɗan so ya mana tutsu. Alhaji Madu Bunu, kana jin mu raɗau? To Alan Gubro, a matsayinku na shugabanni jagorori a cikin harkar tsaro, musamman tsaro ta fararen hula, za mu ɗan muku wasu tambayoyi, amma za mu ba ku haƙuri, za mu katse layin mu sake kira ko za mu samu ya fito da kyau fiye da yanda layin ya shigo mana na farko. Masu kallo, za mu ba ku haƙurin katse wannan waya da za mu yi da Alaimadu, insha Allah kuma za mu sake kiran shi domin su ma mu ji wa'anne irin shirye-shirye suke yi domin a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Akan makalla, ina dawo gare ka, wato ka ciro mana darasi mai muhimmanci a bayanin wannan matashi da yake cewa inda harka arziki ce da an ga 'ya'yan wane da wane da wane, sai ka kawo mana cewa kamar an ware ɗiga ɗan ba na ci gaba a wajen su matasan, sai kake son ka kawo mana wasu abiyati na wani
Na wani mawaƙi, ko in ce wani wanda ya waƙe.
Na'am.
Saboda mu ga Hausa an ce mawaƙi to wanda zai sa ganga da abin kiɗi, amma an ce waƙe to wato mai waƙa wanda ya shafi ko dai wa'azi ko faɗakarwa da wani abu.
Ƙwarai da gaske, ce waƙe ne na faɗakarwa, yabon annabi da dai sauransu. Na'am.
To wani malami ne mai zuhudu yake cewa wa in safaita aw khalarta khillan fata'ti man yamilu an shurahi wa in tara fihi athar ar-rashadi fa Fa in tara wa in tara fihi athar ar-rashadi fa fi ar-rahmani faj'al man tu'akhi wa la ta'dil bi taqwallahi shay'an wa dhar ittiba'a ashabi siyahi.
Na'am. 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 Na'am malam. Na'am.
Yake cewa wa in safaita.
Na malam, to kafin mu fassara waɗannan baitoci bari mu sake duba shi a shugaban hukumar rundunar tsaro ta fararen hula na jihar Kaduna. Assalamu alaikum Alan Goro Madubunu yana tare da mu?
Hello?
Hello, ranka shi daɗe, a matsayinku na shugabanni na rundunar jami'an tsaro ta farar hula, za mu so kuma ku yi kira ga al'umma akan zaɓe da za a gudanar, amma bari mu ƙara tabbatar da kyawun layi. Kana jin mu sosai?
Eh, ina jirgin.
To mun gode, mu ma yanzu muna jin ka. A tambayar mu ta farko gare ka, Alangoro, ita ce waɗanne irin shirye-shirye ne hukumar ku take yi a wajen ganin an wanzar da zaman lafiya a wajen zaɓe, a ranar zaɓe, a filin zaɓe da ma kuma ƙasa ga baki ɗaya?
Eh to, mu dai a bisa gaskiya a nan jihar Kaduna mun yi shirye-shirye matuka.
Na'am.
Na farko dai suna da labari a wato boda na Najeriya duka an rufe daga yau. Kashe 12 za a rufe boda. Kaga wannan ma yana cikin ɗaya daga shirye-shiryen da aka yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na biyu kuma kasan an kada ce tafiye-tafiye, aka hana tafiye-tafiye, an rage duka matuka. Ina jin kana da sani wannan ma.
Alangoro, ina jinka, ina jinka.
Kana jina?
Yawwa, ina jinka yanzu, eh.
To daga nan kuma mu a nan mun yi introduce abin da ake kira wato a tsare a duba wato motocin da suke shiga Kaduna da suke fita, akwai abin da ake kira stop and search. Wato duk motocin da suke shiga da suke fita za a tsare, za a sayar da su, a duba da suke tafiya da shi ne suke abin da shi abin da muke kenan. Wannan kuma yana cikin ɗaya daga cikin shirye-shiryen mu.
Na'am, kafin tambaya ta gaba za mu nemi control su dan kara mana sautin Alanguro Madubunu. A nan Alanguro, a wajen kai kayan zaɓe da ake yi zuwa local government ko kuma ƙananan hukumomi, shin akwai jami'an ku da suke bin kayan wannan zaɓen don tabbatarwa cewa sun isa inda ake so lafiya?
Eh, duk motar da zai tashi daga nan Kaduna ya kai kayan zaɓe zuwa local government area, akwai jami'an tsaro a ciki.
Gaskiya ne.
Masu bindiga wanda suke da kiya.
Na'am. Alanguro, kamar hukumar ku da kuma hukumar 'yan sanda abokin kowa, ku kuka fi kusa da al'umma, duk abin da ya faru ku ake fara ganin za ku kawo wannan, za ku yi solving din matsala in ya faru, za ku warware ta kafin a kai ga 'yan sandan kwantar da zoma mobile, kafin a kai ga soja da sauransu. A matsayin ku na 'yan sandan farar hula da ku da kuke haɗin gwiwa da 'yan sanda abokin kowa da suke wanzar da tsaro na farko, a shekarun baya ko a zaɓukan da suke gabata akan samu wata mummunar ɗabi'a daga matasa ta satan akwatunan zaɓe, ta da hankalin mutane a wajen zaɓe. Shin kun duba abun da idon basira kuma kun saka abun a cikin tsarin yadda za ku riƙa magance shi?
Eh, to wato game da wannan abubuwan da ya faru a baya, mun yi tarihi taruwa a wato na muka tattara matasa mu tabbatar da su cewa wannan rigimar ba abin da zai kare mu. Ba ma a cikin Kaduna kai ba, duk a lokacin da naka da an yi wannan. Kuma bayan mu kuma akwai ƙungiyoyi wanda suka yi wa na irin taron domin a tabbatar da ya abin a matasa shi fa rikice-rikice ba ci gaban da zai kawo, babu zaman lafiya, babu ci gaba. Kaga an yi wannan.
Haka ne. Alangoro, kayan maganan cewa zaman lafiya shine yake kawo ci gaba. A jihar Kaduna da kai kake jagorancin a rundunar tsaro ta farar hula ga baki ɗayanta, wasu lokuta akan ɗan samu tashi hankali a kudancin jihar, yau ka ji shi a can, yau ka ji shi a can a kudancin jihar, wanda hakan wata ran yakan taɓa gudanar da aikin zaɓe. Shin akwai shiri na musamman da kuka yi domin a samu ƙarin kwanciyar hankalin al'umma da kuma yin zaɓe cikin sauƙi a wajen?
Eh, to wato asan bayan wannan abubuwan da aka yi, Wannan a yi taruwa a yi musu bayani, mutane su gane cewa fa tashin hankali ba zai kawo cin gaba ba, zaman lafiya shi yake kawo cin gaba.
Gaskiya ne.
Bayan wannan kuma ada shi rikicin da ake yi a jihar, wannan jihar ta Yamma na can wajen Kafancen da sauransu.
Kaduna. Kafancan da su.
Kana jina kuwa?
Ina jinka, ina jinka. Batun kudancin Kaduna wajen su Kafancan da sauransu.
Aha, to Kudanci Kaduna yau abin da ke da kaga mun tura jami'an tsaro da dama wanda za su tare mutanen da kayakin zaɓe.
Gaskiya ne. Alan Guro, ina jinka, ci gaba, ci gaba.
Ko da yake ya sa
Alan
ko da yake a jiya ma shekaran jiya da dare aka samu dan rikici kadan a kasuwa magani a can a jihar Kajuru, inda aka kashe mutane da dama. Amma duk da haka ne yanzu an samu, a yau an samu kwanciyar hankali a wajen.
Kwanci hankali.
Kaga inda a ce ba jami'an tsaro da abin da ya yi muni sosai.
Subhanallah.
Kasance akwai jami'an tsaro a wajen, shi asa abin bai yi ta abin nan sosai ba. Yanzu an samu kwanciyar hankali a wajen.
Na'am.
Kaga dukka ne a wannan yankin an tura jami'an tsaro da dama, su da mu da har ma da sojoji da poli da wasu duka ne muna wajen. In Allah ya daidai muna tsammanin Allah ya da za a yi zaɓe lafiya.
To Allah ya ƙara kawo kwanci hankali. Alan Guro, a matsayinku na shugabanni a cikin jami'an tsaro wanda kuna mu'amala da al'umma, musamman da masu kawo zaman lafiya cikin al'umma da masu tada hankali, wane kira kuke daga su matasa, musamman su da 'yan siyasa sukan yi amfani da su wani lokaci wajen kawo hatsaniya da kuma hargido da tashin hankali a harkar zaɓe? Idan mun ji sai kuma nan gaba ku zo ku yi kira ga su 'yan siyasan kansu, amma yanzu wani kira za ku yi wa matasa, wani jan hankali za ku yi musu da wani gargaɗi za ku yi musu?
Wato an yi dai ƙoƙari da an tabbatar da matasa cewa su tashin hankali, kamar da na faɗa, tashin hankali ba zai kawo ci gaba ba. Kuma bayan nan yanzu abin da aka yi, an tura jami'an tsaro da dama cewa a bar mutane su fita saboda su kawo rigingimu. Inda ka je ka dafa kuri'anka ka koma gida ko kuma ka tsaya a wajen ba rikici, to an baka dama. Amma duk an ga wani matashin da zai kawo tashina tashina da tashin hankali da sauransu, to muna da dama fa nuna miki cewa ba za a yadda ba.
Na'am.
Muna tsammani dai Allah da ikonsa da za a gama wannan zaɓe lafiya.
Gaskiya ne. Na amin amin. To ranka daɗe, bayan su matasa, Alan Gubro, Alai Madu Bunu, za mu so a yi kira ga su 'yan siyasan kansu. Mun tattauna da matasa a cikin ɗakin watsa shirye-shirye kafin nan, sun yi ta tabbatarwa cewa akan yi amfani da kuɗi ne wajen sai ra'ayin matasan har su yi wannan aika-aikan, wanda Allah ya saka muku da alheri a hukumar ku ana ta ƙoƙarin wayar musu da kai da kuma ba da tsaro kar su yi. To su 'yan siyasan da suke saka matasan, wani kira za a yi musu?
So su 'yan siyasa da su san cewa fa idan ka san ba ta samu zaman lafiya, mutane su samu rayuwar mai inganci ba, ba za su mulka. Babu wanda za su mulka sai an samu zaman lafiya, mutane su samu kwanciyar hankali za su mulka, amma a cikin rikici ba zai yi ba.
Na'am.
Saboda haka su yi haƙuri, kar su doka cewa siyasa ne da gaba, a yi siyasa ba da gaba ba.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da shi kiran da ai muke musu, yi haƙuri, in ka ci zaɓe Allah baka sa baka ci baka yi haƙuri, gobe ma wata rana ce.
Gaskiya ne. To Alan Goro, Allah ya sa su 'yan siyasan su ji wannan kiran, su ma matasan kuma su ji wannan kiran.
Abin da muke kiran su kenan, su yi haƙuri, a yi abu da hankali.
Mun gode sosai. Daga ƙarshe a cikin saƙon 30, wane fatan alheri ko kuma wane kalma za ku faɗa akan shi wannan gidan TV na Africa TV 3 kafin mu sallama da ku a cikin wannan zaman?
Eh, to gaskiya Allah ya saka mu da muku da alheri, mun gode tare da kiran da kuka yi mana da ba ku abubuwan da muke da shi nan. Allah taimake mu, Allah ba mu zaman lafiya, mun gode.
Na'am. To mun gode mu ma sosai. A masu kallo, kun kasance da Alai, ko in ce muna tare, mun kasance da Alai Madu Bunu, a shugaban hukumar rundunar tsaro ta farar hula a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Haka ne.
Shine shugaban rundunar tsaron ta wannan shiya. Sannan kuma mun ji irin jan hankali da yawa matasa. A Alanguru, mun gode sosai, sai kuma kun sake jin mu a wani lokaci. Allah ya saka da alheri.
Na'am. To yayi.
Haka ni ma na gode.
To mun gode sosai. Malam, kafin mu tafi ga Alan Gubro, kamar an kawo mana wasu abiyat za a faɗi ma'anarsu da Hausa kuma muka nemi Alan Gubro ta waya. Me ma'anarsu take nufi a taƙaice, sai ko mu ji wa'annan matasa.
A taƙaice shi mai littafin yana ɗan son ya ba matasa shawara ne, saboda ya rufe baiti na gaba na cewa wala mugudin ila subuli dolali walakin man tashammara lil falahi. Wato matashi ya kamata idan zai bi kada ya rinka shiga duk inda wata kuwa take da rigima ha ha da sauransu, mu je ina wayam da hul furaniqu kai yazida, duk ya hani game da wannan. To menene ya kamata matashi ya tsama? Shine ya kawo wato harfu na alkha, ya ce wa in safaita aw khalalta khillan, na cewa kai matashi lokacin da zaka zaɓi aboki ko badaɗai, to fa ta'ti man yamilu an shurahi, dole ne ka yi riko da wanda ka ga ya karkace ya ba ayyuka na wasanni, ya komo ya bi abubuwan da suke na alkhairi, ba kuwa tare da shi ya komo wajen ginin ƙasa, ba kuwa tare da shi ya komo ginin gidansu, ba kuwa tare da shi ginin state ɗinsu, ginin local government ɗinsu, ginin al'umma shi, ginin tarihin shi, yana son ya kawo wani alkhairi.
Da ya tsayin daka.
To irin su ne ya kamata. To wannan baitin ne so in kawo a taƙaice, saura za a gane ishara inda za su je insha Allah.
To Allah ya saka da alheri. Bari mu dawo ga matasan malam insha Allah, kuma bayan waya ta gaba za mu dawo maka. Malam Ali, idan na dawo gare ka, idan jami'an tsaro bai yi bacci ba akan matasa da suke yin wannan mummunar ɗabi'a, wane kira kake da yanzu zuwa ga matasa da ake amfani da su wajen banga siyasa, wanda la'alla yanzu haka wasu matasan suna jin mu, wasu kuma an ɗora social media za su gani wani yana kirgawa, mu muna kirgawa awanni kaza ya rage aje a dangwala ƙuri'a, shi na ƙirga awanni kaza ya rage ya ciro addashi daga inda ya ɓoye ta, ko kuma ya zuƙi kwata don ya bugu da sauransu. Wani kira kake da a matsayinka na matashi mai kishin matasa 'yan uwanka?
Gaskiya ne. To gaskiya ina kiran 'yan uwana matasa. Ni matashi ne kuma ina sha'awar in ga ɗan uwana matashi ya yi hanya, ya bi hanyar da ya kamata a ce ya bi. Duk abin da za a baka na game da kuɗi, wallahi wannan kuɗin ba za su yi ma arziki ba. Allah Maɗaukakin sarki, arziki a wajen Ubangiji yake, kuma ina ne Allah shi yake ba da arziki. Wannan duk abin da za a baka ɗin ba zai baka arzikin sama da 'yan kwanaki ba ko watanni. Don haka da Allah duk wani
Ta yiwu ma kuma Allah ya cire albarka a cikin shi. Ɗazu malam ya wata magana mai muhimmanci cewa wannan kuɗin ba za su musu aure ba.
Yauwa, gaskiya ne, gaskiya ne.
Subhanallahi, ni a jihata da na rayu, a yanda ake zaɓen gwamna haka ake takarar zama shugaban ɗan banga siyasa. Haka ake yawo ana kamfen mazaɓa mazaɓa don a zaɓi. Za a kai shi Makka, za a ba shi mota, za a mai kaza. Amma in aka zo jibi gata riga jikinka ta fita shi daraja.
Gaskiya ne, gaskiya ne,
Wannan na gan shi a zahiri. So kaga kenan dai kuɗin ba wani dogon albarka suke da ba ko an same su. Don haka dole a yi ma kai ƙiyamar laili domin raya ƙasa.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Bari in je wajen Malam Ahmad a taƙaice. Malam Ahmad, wane kira za ka yi wa matasa? Kiran farko, la'alla za mu sake zagayowa a sami damar wasu kiraye-kiraye. Wane kira za ka wa matasa don su ma kansu ƙiyamar laili su fito daga wannan ƙangi da suka jefa kansu ko aka jefa su ko suka tsinci kansu a ciki, duka abun baya wuce ɗayan uku?
Kira dai gaskiya bai wuce cewa kowa duk wanda kowa ya zauna lafiya. Tunda zaman lafiya shine komai. Wannan duk wanda za ka yi wata banga a kan shi yau, idan a gurin ka samu matsala aka ji ma ciwo ko aka yi ma rauni, ko asibiti ba zai zo ya duba ka ba. Ballantana ma har ya ba da kuɗin magani. Idan kashe ka aka yi, ko gidanku ba zai zo jana'iza ba ko wani abu haka. To kira dai da Allah kowa yau kansa faɗa, kuma iyaye su ma sa ido. Idan ɗansu zai fito, daman sun san daman wannan ɗan banga ne daman. Idan zai fito ko su samu ɗaki su rufe shi a ɗakin kar su fito da shi.
Na'am. Duk mafita ake kawowa ko kuma su sa manyan yayan shi su ɗaure musu.
Yawwa yawwa, ko kuma su samu yayan su ɗaure shi a ɗaki kai ya fito. Tunda ko kuma idan ma ya fito ɗin ya gagare su a gidan.
To yanzu ka ɗauka a cikin irin wa'annan matasan akwai wanda ya buɗe akwatin TV shi na Africa TV 3 yana ganin ka. Shi me zaka ce mai? Mu bar batun ɗaure shi, ɗaurewa an mai da ƙarfi. A matsayinka na matashi akwai wani tunani da kake da shi da zai iya canza mai wannan tunanin, in akwai wani tunani ne?
To wannan tunani dai bai wuce cewa ya yi haƙuri, kuma ko me zai yi da Allah ya ji tsoron Allah shine na farko. Duk wanda ka je kai wani abin daga gare shi, dole a ranar lahira za a tambaye ka me dalili, me yasa ka yi.
Na'am.
To ka ji tsoron Allah kuma ka san mutuwa gaskiya ce, wata rana za ka zo ka mutu kai ma.
Na'am.
Maybe gobe ma a gun bangar siyasa Ajalinka ya zo. Kaga idan ka mutu a lokacin, ba abin da aka je ka ce wa Allah.
An yi mummunar cikawa.
An yi mummunan cikawa.
Allah ya kare mu da ita.
Allah ya kiyaye.
To bari mu koma mu sake amsa shehin malamin mu a waya. Idan muka dawo kuma insha Allahu za mu ji malam zai mana ta'aliki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu rahmatullahi wa barakatuh.
To yan uwa masu kallo, muna tare da Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imam Al-Sunnah wal Jama'a, daga birnin Kano a tarayyar Najeriya. Akramakallah, barka da zuwa wannan fili.
Ana lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ga da malam, in Allah ya kai mu gobe ne ake sa ran za a yi zaɓen shugaban kasa da 'yan majalisu guda biyu duka a tarayyar Najeriya. Sannan kuma al'umma tana kokawa da cewa akan yi amfani da matasa wani lokaci su riƙa banga siyasa, faɗin maganganun da ba su dace ba akan waɗanda suka girme su, ko kuma satan akwati ko rusa mazaɓa da sauransu. Da farko za mu so ku yi kira na musamman akan wayannan matasan, sai mu zo kan 'yan siyasan da ake ganin suna amfani da wayannan matasan. A matsayin ku na malamai, iyayen al'umma, da kuka ga jiya kuka ga yau, me za ku faɗa mu wayannan matasa, akramakumullah?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Farko dai mun gode ma ta kaci yadda suke damuwa da abin da ya shafi zaman lafiya duniya da kuma ilmantarwa.
Na'am.
Da abin da ya shafi na zaɓe da za a yi a Najeriya. Farko farko dai 'yan siyasa su kullum su suna gaban su.
Na'am.
Abin nan hukumar 'yan siyasa da jami'an tsaro su ya kamata da mataki na zaman lafiya.
Na'am.
Saboda yanzu abin da 'yan siyasa suke
A nan malam, kusan layi yana dan mana tutsu, za mu baiwa malam haƙuri mu kashe wayar mu sake kira, ko za mu samu layin ya ɗan yi mana ƙarfi, saboda jawabin ku yana da mahimmanci. Za mu sake dawo muku da waya yanzu insha Allahu malam, domin mu ji wannan jawabi naku cikin wato sauti mai kyau. Yan uwa masu kallo, muna ƙara baku haƙuri na rashin kyawun layi. Idan layi yayi kyau za mu dawo da shehin malamin mu Sheikh Abdul Abdullah, amma kafin nan zan dawo ga shi Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri da muke tare da shi a nan cikin studio. Malam, matasa ka ji kiran da suke wasu matasan yan uwansu. Na so a ce malam ya yi wani ta'aliki akan duk da ba wai rage kimar maganar da malam zai yi ba. A nan malam, kamar har yaron ya kai ga cewa in ta kama ko ɗaura matashi ne a yi, kar ya je wajen wannan haraka. Ni ko ina ganin malam, amma matashi magana da za ta kama kwakwalwar shi ta yi a sa mai ƙarfi.
Alhamdulillah, ai don magana ku ɗaya.
Na'am malam.
Wato yana nufin tunda ya ce ko da kenan an yi wasu aiki da wasu ƙwayoyin magani ba su yi amfani ba, an yi nasiha, an ja hankali, an faɗa mashi ƙarshen al'amarin, an nuna mashi wane ya mutu, wane ya sha duka, duk bai yi ba.
Na'am. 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 Eh, duk bai ɗauki izina ba.
To tun da bai ɗauki izina ba, duk da haka fa in yayi ɓanna jarima tana iya hawa kansu muddin ba su yi amfani, don kullum laihi ana dakatar da shi ne gwargwadon irin kayan aikin da ya kamata.
Da ya kamata ƙwarai.
To an ja hankalin shi, an ba shi tarbiyya, ya fanɗare, an nuna mishi miyagun abubuwa bai gane ba, an faɗa mishi wani ya mutu bai bari ba, wane ya sha duka bai yi ba. Ne ne babanka, ne ne za ka ja ma bala'i, saboda ko dai ka yi kuwa sunana ya ɓaci, idan baka yi kuwa ba ina da rufin asiri, ba a san halin da nake ciki ba.
Ƙwarai da gaske.
Idan ka je an kashe ka ne an yi min hasara, idan an ji ma ciwo ba su jinya ka, ne ne zan zo in yi jinya ka, kila ma su sai dan wani abu na sama sama, wani ma sai ma ya mutu ma ko gaisuwa ba a samu.
Sosai. Ba su ma samu labari ba.
To tunda abin ya zan haka ne, ne abin zai shafa ba shi dan takara ba. Zan kira in ma yaran gidana ba su, zan samu wasu itacen bugun bango, wato madaka kati, in zo in danna ɗana in ɗaure shi. Ai awa 24 an ƙara zaɓe ma an yi.
Ƙwarai da gaske malam.
Yau an sake shi sai in haɗa shi da uwar shi ta ɗan lallaɓe shi ta ba shi haƙuri.
Na'am. Gaskiya ne. To malam, a fatan da muke yi a karantarwa da kuka ta yi a wannan tasha mai albarka da ma majalisu da ake ta karantarwa da ma mimbari da ake hawa, wasu daga cikin shugabanni sun karu da abin da ake faɗa kuma ana sa ran sun gyara.
Shi kenan zai fi.
Ga wa'annan shugabanni malam, akwai wani taimako da za su iya ma wa'annan matasa da nisan tasu da wannan mummunar tabi'a, saboda suna da kujerun mulki su a hannu?
Eh, alhamdulillahi, wato ɗan takara da kanshi da yake na ga wasu akan Facebook, tunda kana ɗan hawa wasu lokuta in ka ɗan gaji da karatu ko wasu abin nan ko.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am. Eh, haka ne, rai dangin goro.
Na ga wanda yake cewa cikin 'yan takara, ina ganin ma na sama ne, ko da yake kowansu ma na ji, amma na karanta wannan na ji daɗi, yake cewa in an yi zaɓe na faɗi, kan wanda ya kuwa, kan wanda ya tashin hankali, Kan wanda ya je ya ce zai sari wani, kan wanda ya ce zai zaɓi in na faɗi ma ni na riga na san ba wai ni ne, ba wai wani abu an kai mini, a'a, ƙuri'unku ne ko masu zaɓe ko kuka sa kuka kada ni.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
To wannan bayanin na ji daɗin shi ƙwaran gaske, saboda ban yi tsammanin shi ɗan takarar zai iya faɗa haka ba.
Eh, malam, ci gaban da aka samu a ƙasar shine an tara su ne ma 'yan takarar, an yi yarjejeniya a rubuce.
Ban sani ba ƙila kaga an samu ci gaba kenan. Na'am.
Kowa ya faɗi zai karɓi asara, eh zan karɓi asara matuƙar ba maguɗi aka mun ko a ringizo ba.
Eh.
Dukkan su kusan sun yi wannan yarjejeniya.
To Allah ya saka to kaga abin ya nuna kenan akwai gyara, kuma sun gane kamar wanda wani malami yake cewa wal mulku wal malakutu qabdatuhu, da mulki da duk abin da kuma mallaka zai ta kawo, qabdatuhu damkar Allah ce, wa ma tanfuz mashi'atuhu bihi lam yurdadi, duk abin da mashi'ar Ubangiji ta zartar ba wanda zai iya.
Wannan amin. Gaskiya ne. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. To Allah ya saka da alheri malam. Bari mu je wajen Malam Abdulwahab sai mu dawo kuma a mana ta'aliki kan abin da malam zai ce.
Ba laifi, ba laifi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah Sheikh Abdulwahab Abdullah, da fatan a
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
na'am. To malam, a taƙaice a cikin minti kaɗan za mu so a yi jan hankali ga su matasa da ake amfani da su wajen lalata harkar zaɓe a karmakalla.
Aka kan kasa na fata suka ci biya ne albarka kuka damu da sha'anin zaman lafiya ƙasashe albarka.
Amin amin.
A su ne suke da
Na'am. Malam yana tare da mu?
ana ji na?
Eh, ina ji malam, muna ji malam.
Matasa su ne kashin bayan rayuwa, su ne kuma suke da musamman. Ya da za su haushe ke cewa matasa ne da gudu.
Mm.
Kuma sun lalace rayuwarsu da ƙwaya, sun lalace rayuwarsu da baka, su kashe kasarsu, wanda sun rasa rayuwar da ba.
Mm. Mm.
Ya tara sun sabewa. Na duk ɗan siyasar da ya koma ɗan matasa ƙwaya, ya ba shi makami da ɗan'uwansa, iyayensa, danginsa, ƙannensa, ina ta sun tare. Turai da ake demokrasi, Amurka da ake demokrasi, an da makami, ba shan ƙwaya, ba dukan damar, ba kan da hankali, ba kuma da matasa su kuma da tafiyar abin da zai kai zaman lafiya rayuwa su.
Mm. Gaskiya.
Amma yanzu abin da za a yi a Najeriya na kuma shi ne jami'an tsaro, ƴan sanda, jami'an tsaro dole su tsaya. Ba yadda za a yi kan ne su kasa su ɗauki makami su kuma su.
Mm.
Kana muna zuwa ga 'yan sanda suna cikin mota, ga 'yan siyasa, idan yara suna da makami a su, amma ba su yake hana su.
Mm. Na'am.
Suna dai yara suna da makami kuma sun sha ƙwaya. Kuma ga 'yan sanda wanda doka ba su dama su riƙe makami, amma suna ta kallon yara ba sa iya kama.
Mm. Mm. Mm.
Wannan shi ne tashi hankali. Uwa uba ce ba musulmi ba za ka iya ƙasar da ya ce a duniya mutane da sama da mutane kasa.
To malam, su ɗaya ɓangaren na Mm.
In dai sun hana ka kashe ɗan adam, Allah ya ce ta da ya ce halaka da shi baki ɗaya.
Mm.
Duk da an ta hankali da rayuwar mutunci. Ko a jikin da aka mutum ko a zama masa yana cikin tashi hankali da Qur'ani ya mara gargaɗi, sunna manzon ya mara gargaɗi.
Mm.
Saboda haka zuwa da a ranar zaɓe ko ta ta kwaki ko ka kuma ko kuma ko kuma ko a cikin al'umma na mutum ba cikin rayuwar makaranta ba cikin wanda ke da ci gaba na rayuwar Turai shi baka ki Afirka nan da ba ci magana.
Mm. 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 Na'am.
Ka ba ta mata ta yi magana mafi amfani da shi da
Na'am. Malam, a matsayinku na iyayen al'umma wanda kowa ke jin magana ku, matasan kansu da su 'yan siyasan da ma jami'an tsaro, wani kira za a yi masu sauran al'umma kansu wajen su ga sun taimaka an yi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya, haka zalika su kansu ɗaliban ilimi wajen sanin maganganun da za su riƙa faɗa da dai sauransu?
Alhamdulillah, sarakuna kuma da ake zuwa da fiye da wata ɗaya ake ta suna cikin hankali kan wannan kan sauran alƙawar haka ne abin da malamai suna ta fama da gidaje wanda suke tsaya cikin su ne 'yan siyasa da ake ba wanda suke tafiya da tsarin tsakanin da wanda suke da tsaya.
Na'am. To, to malam
Waɗannan 'yan siyasa su ne ba sa taimakawa amma ka gaba da kuma wannan yadda suka yi.
mm. To a nan za mu ƙara ba malam haƙuri a wasalatul fikira malam.
Abinda saƙon da ake sa isar din ya isa insha Allahu. A sannan yanayin lokaci da kuma yanayin kyawun rashin kyawun layi, a malam za mu sake ba da haƙuri kuma za mu neme ka wani lokaci a wani shiri domin ba da wannan gudunmawa. Dududu babu abin da ya rage, ina jin sai mu kamar rabin minti a wajen wa'annan matasa, mai minti 1 a wajen malam domin naɗe tabarmar shiri. Kira na ƙarshe da za ka yi wa matasa domin kada su yadda ya amfani da su a wajen zaɓen da za a yi gobe da ma zaɓuka da suke tafe na 'yan majalisun jiha da kuma gwamna da ma zaɓukan da za a yi baɗi na 'yan majalisun a na ƙananan hukumomi da kansuloli. Kira a gaggauci.
Ina kira ga 'yan uwana matasa da su zauna, kada su fito su yi harkar bangar siyasa, su yi haƙuri. Duk abin da kai zaman lafiya bai kawo shi ba, duk abin da tashin hankali ka bai kawo shi ba, ko in ce abin da yawa kwanciyar hankali bai ba da shi ba, to tashin hankali ba zai ba da shi ba.
Abin da zama kwanciyar hankali bai kawo ba, to tashin hankali ba zai Mun gode, Malam Ali.
Don haka don Allah 'yan uwana mu yi haƙuri, mu fito layin zaɓe, mu bi layi, mu yi zaɓe, kuma mu miƙa wa Allah, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin. Malam Ahmad, ɗazu ka ce wasu daga cikin ma matasan da suke banga siyasa ƙuri'un ma ba su da, watan katin zaɓen ma ba su da bale su yi zaɓe. Wani kira za ka musu idan har sun canza halayensu a yanzu? Amma kuma muna da waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna tare da Dr. Ishaq Yunus Muhammad, malami a jami'ar Kasu ko jami'ar jihar Kaduna. Dakta, barka da zuwa wannan fili.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Malam Umar.
Ayya da kumullah malam, barka da ƙoƙari.
Allah ya muku albarka, ya gida, ya jama'a.
Amin amin malam, amin amin malam. Lafiya kalau, alhamdulillah malam. A akramakumullahu, a matsayinku na malamai jagororin al'umma da aka daɗe ana karantarwa kuma aka yi gwagwarmaya da mutane da dama a cikin wannan rayuwa. Malam, wani jan hankali kuke daga matasa waɗanda su ne ake amfani da su?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Umar, kuna lafiya?
Su ne ake amfani da su wajen harkar banga siyasa. Wani jan hankali za a musu domin su nisanci haka, akramakallah?
To Allah ya muku albarka, Malam Umar.
Amin amin malam, amin.
Eh. Na'am.
Bai ji tambayar da kai.
Bai ji ba.
Eh. Na'am. To Malam Umar, al'amarin na farko dai ba na 'yan yara ba ne kadai.
Na'am.
Wata al'amarin na masu 'yan siyasa ne da kuma su iyaye da kuma su yaran da baki ɗaya. Domin ɗaki hannu ɗaya bai iya ɗaukar ɗaki. Sai mun haɗa ga baki ɗaya, kowane ɓangare ya ba da gudunmawarsa kafin musulunci ke tafiya. Babu shakka akwai gudunmawa da 'yan siyasa da za su ba da. Su yi tsoron ubangijin su, Allah maɗaukin su kai tambaye su akan duk irin abin da suka aiwatar gobe kiyama.
Gaskiya.
Na biyu kuma shine su iyaye har yau su sani cewa Allah ta'ala ya ba su wannan 'ya'ya ne ba don a sake su ba. Ashe dukkan su ma tambaye su gobe kiyama me suka yi. Su ma kuma iya wannan yara sani cewa abin da suke tsammanin za a ba su ba zai iya kashe musu kishirwa ba. Ashe kenan dole ka ne ka yi abin da ke tsammanin gobe an tambaye ka za ka iya kare kanka. Saboda ku ba mahaukata ba ne.
Gaskiya ne malam.
Mahaukata su ne ba a tambaye su gobe kiyama. Sannan na ƙarshe shine ya kamata mu ji tsoron Allah. Mu sani cewa ita wannan siyasa abin da muke buƙata shine ma'ana maslahar al'umma muke buƙata ta zo, ba maslaha ta ni kaɗai ba da taka. Domin idan aka ce maslaha ce kaɗai, ma'ana tawa zan ba da mai sauƙi ne wannan, amma ya kamata ni zan ba da ɗan takara na akan cewa ina buƙata ne ɗan takarar nan ya ma al'umma aiki ba ni rewa ba. Ashe idan ya ba da duka, ya ba da 10,000, 20,000, 30 na kashi, gobe ba a yi ma al'umma aiki ba, na zalunci kaina, na halinci kaina, na zalunci shi ɗan takarar, na zalunci al'ummata, sannan kuma na ha'inci Ubangiji da ya bani ilimi da ƙwaƙwalwa inda zan bauta mishi.
Haka ne malam.
Ashe idan ban yi abin kirki ba, ya kamata su fahimci gaskiya ce.
Ya kamata 'yan uwa su fahimci.
Na'am.
Saboda haka 'yan uwa ɗalibai da samari irina, mu tsaya mu gaya mu kawunan mu gaskiya, kuma
Akramakumullah.
To ka gani sun laifi kenan.
wallahi mu sani Allah ta'ala wallahi ba zai ƙyale mu gobe kiyama.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ba zai ƙyale mu, Malam Umar. Saboda haka idan muka ɗauka a kuɗi kawai Allah ya kawo, mu sani kar mu manta Allah ta'ala ya yi ne don wata muhimma a duniya, ba don kuɗi ba kaɗai.
Gaskiya ne malam. Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka idan akwai wannan muhimmar, mu tambaye kan mu wace iri ce. Ya kamata mu fahimci ta, sai mu san me za mu iya yi.
Na'am malam.
Ya Ubangiji Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.
Amin malam. Amin malam.
Wannan zaɓe Allah sa a gama shi lafiya.
Amin amin.
Ina gaida malam.
Allah sa a gama lafiya. Samari, ya Ubangiji Allah ta'ala ya kawo hankalinmu cikin jikinmu mu fahimci ina za mu je.
Amin. Malaminmu na cikin studio Sheikh Abubakar Saminaka ya ce a miƙa saƙon gaisuwa ga malam. Na'am.
Na gode, na gode, Allah ya muku albarka.
Amin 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 malam. Mun gode sosai, mun gode sosai. To ma masu kallo, a nan za mu yi sallama da Dr. Ishaq Yunus Muhammad. Sai dai malam, ban san ko akwai ta'aliki da za a yi koda na rabin minti ba ne, wanda da shi la'alla za mu rufe tabarmar shirin.
Ta'aliƙin da zan yi ne akan 'yan takara da malamai da masu raddodi.
Na'am.
Duk abin da za su yi, shi siyasa tana da zafi, ko ba haka ba?
Na'am. Haka ne malam.
Kada mutum ya ce zai wa wani kaza in ya kai ko in ya faɗi za a yi mishi kaza da sauransu. Ya saba ma tsarin siyasa ta musulunci da kuma demokuraɗiyya wadda take mutanen yamma suka zo da ita.
Na'am.
Idan mutum ya ci, kowa nashi ne.
Na'am.
Idan kuma ya faɗi, a yi mishi adalci, kada a ci mishi mutunci.
Na'am.
Idan ɗan siyasa ya cika baki ya yi wasu maganganu na kuskure ko ya ƙi tuba, ko malamai kada ku tsine mishi, kada ku ce Allah shi walakanta shi ko Allah shi mai kaza.
Na'am.
A yi haƙuri, a samu masu hankali su je su yi mai nasiha.
Nasi.
Su ko in sun je ka su yi fadanci, su tsaya su faɗa mai wuri kaza ka yi kuskure, ba wai su yi dubara su ce wai muna tare kawai kaza kaza ba.
A gyara.
Don irin abin da na ga yana faruwa kenan tsakanin shekaran jiya zuwa yau.
Allah ya kare na'am. Na'am.
Ba laifi yanzu yau in ina tare, in shugaba Balalau ya kuskure, in ce shugaba wuri kaza baka kyauta ba, yana da kawai ai shugabana ne. Idan Sheikh Sani Yahaya Jingir zan ce shugaba akramakallahu wuri kaza ai baka kyauta ba, to ga idan nake kyautata mishi sai yayi kuskure, Allah ya sa a gyara.
Ƙwarai da gaske. Sai ya gyara. Na'am.
Haka shi ma in naje ina da alaka da wani dan takara, in ce ranka ya daɗe muna tare da kai, amma maganar da ka faɗa ta kaza to kuskure ce, ba wai in ce wai an yi daidai ba, wannan bai cikin alkhairi.
Na'am.
In malamai sun san haka an samu matsala.
Akramakumullah. Na'am. Na'am.
Sannan cewa malamai ba su da alaka da 'yan siyasa, wannan kuskure ne, wanda a gyara wannan shi ma.
A gyara wannan magana kenan. Na'am.
Wannan shine ta'aliƙin da nake son in yi, saboda na so a ce an yi magana akai, dan na ga kamar shi ma ke son ya zama matsala Najeriya wannan wurin.
Na'am. Eh, ya ƙwarai da gaske tabbas wannan ƙwarai tabbas.
To Allah ya sauƙaƙa.
Amin amin malam, Allah ya saka da alheri.
Eh.
Yan uwa masu kallo, babu abin da rage sai dai gode ma bakin na wani cikin wato studio, musamman shi Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka ya wuri, wannan malami da ya daɗe na ba da gudunmuwa a wannan tasha mai albarka. Haka zalika wa'annan samari guda biyu, Aliyu Abdullahi Muhammad da kuma Ahmad Zakariya Ahmad. A madadin mai ɗaukan hoto Suhaib Abdulsalam, sai kuma injiniyan sauti Ibn Majah Bukhari. A madadin wanda ya tsara shirin kuma ya tsayin daka domin shirin ya zo muku, mai girma daraktan wannan tasha Malam Muhammad Sani Musa Magawata. Haka zalika a madadin Ammar Muhammad Suleiman wanda ke ƙoƙarin kawo muku hotunan waɗannan malamai da waɗannan jagorori na ɓangaren hukumomi na inifan ko masu ɗamara da sanya muku hotunan su, rubuta sunayensu.
Allah karmi siyasa da gaba.
A madadin su gabaki ɗaya, musamman shi wanda yake ba da umarni a cikin shirin Hani Ali Mahmud, a madadin su gabaki ɗaya nake cewa ku kasance lafiya.
Akwai takara ba faɗa babu gaba.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Don Allah karmi siyasa da gaba.
Akramakumullah, muna godiya da wannan gudunmuwa. Mala Aliyu, muna godiya da wannan gudunmuwa.
Mulki na Allahu ne babu shakka, shi ne yake ba da shi ba mutum ba.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Don Allah karmi siyasa da gaba. In har ta'ala ya so za ya baka, ƙarfin magaftanka ba zai hana ba. Don Allah karmi siyasa da gaba. Amma idan ba rabon za ka samu, sanda da addarka ba za su saba. Don Allah karmi siyasa da gaba. Kai ma na kai mai buƙatar ta zarce, ƙarfin muƙaminka ba za ya saba. Don Allah karmi siyasa da gaba.